Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin ne na fi cancanta, kashi na biyu. Nan da nan babba ya ruɗe ya soma bata haƙuri. Ita dai inna na gefe kanta a kasa bata ce komai ba. Adda ko sai aika ma da iya harara take cike da takaici. Ganin abin nasu ba na karewa bane, yasa ta miƙe ta bar musu ɗakin. Tana fitowa kwanan gidansu kawarta Fati ta nufa. Can kuma ta ja birki, tunowa da ta yi safiya ce. Har ta juya ta soma tafiya, ta ƙara juyowa tana kallon lungun da ke gefenta. Wasu samari ne guda biyu zaune suna zuƙar taban wiwi. Ɗaya ne ya hango ta, ya yi saurin taɓa ɗayan. Juyowa ya suka haɗa ido da Mairo, ya yi wurgi da taban, yana mata murmushi. Mairon iya, daga ina haka da sassafen nan? Shiga lungun ta yi tana ɓata fuska. Ai na gani kuma sai na haɗa ka da Adda. Ai babba ya ce duk mai shan taba ɗan iska ne. Tana gama faɗar haka ta juya da sauri za ta bar lungun. Saurin tare ta yi tare da marairaice fuska. Haba Mairon iya, Mairon babbanta da innarta, kin san fa ketawa ce. In kika min alkawarin ba za ki faɗa ba, ni kuma na yi alkawarin idan na je birni zan sayo miki murjani, har makarantar boko zan saka ki. Washe kyawawan hakoranta ta yi tana mai farin ciki. Allah da gaske? Kai ya gyaɗa mata, ta saki dariya mai sauti. Shikenan ba zan faɗa ba. Har yanzu hankalin shi bai kwanta ba, dan ya san Mairo farin sani ba ƙaramin aikinta ba ne ta faɗa ma Adda, kila ma har da babba a zo a raba shi da rabin ransa, dan yana matuƙar son Adda kamar ransa. Dagowa yayi, ashe har ta yi nisa. Kwala mata kira yayi ya soma binta da sassarfa. Mairo, tun ba mu gama magana ba za ki tafi? Ya sa hannu a aljihu ya ciro ₦20 ya miƙa mata. Gashi Mairo, don Allah kar ki faɗa kin ji? Kai ta gyaɗa kawai ta ci gaba da tafiya da sauri sauri, dan dama ta sani Iro, dan dama ta tsani Iro, don haka ta kudiri niyyar tana isa gida babba za ta faɗa ma ba Adda ba. Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya ɓangaren Ammi ta yi farin ciki sosai da jin 'ya'yan nata sun amince. Nan da nan suka soma shirin dawowa Najeriya. Abi ya sai wani ɗan ƙaramin gida a Gwamna Road cikin garin Kaduna, don haka a nan za su zauna tare da iyalan nasa. Shopping sosai su Abi suka yi na tsaraba da kuma sauran abubuwan buƙata nasu. A ɓangaren Rayyan kuwa shi ma ya yi nashi shirin daidai yadda ya kamata. Ya yi sallama da duk friend nashi, da ma dama best friend ɗin shi ɗan Najeriya ne, sunansa Nawaf. Tare suka gama school, ba ƙaramin farin ciki yayi ba shi ma jin abokin nasa za su dawo Najeriya. Labulen buhun kofan ta buɗe a hankali tana leken cikin gidan. Iya ta hango ita kaɗai zaune a tsakar gida. Bakin ƙofar ɗakinta tana sauraron rediyo. Sadaf sadaf ta shigo tana washe ma iya hakora. Iya ta sannu da hutawa. Iya ta kau da kai. Dariya ta yi sai kuma ta shagwabe fuska. Ta zauna kusa da ita ta ɗaura kanta kan kafaɗar iya. Iya ki haƙuri, kin san ina son ki, kuma ai wasa nake miki. Kan iya ta yi magana Adda ta fito daga ɗaki. Ganin Mairo da iya yasa ta saki dogon tsaki tana hararar Mairo. Shiga faɗan ku ko jin kunya. Ta nuna Mairo da yatsa. Ke kuma babba na nan na jiranki. Aiko iya ta amshe. Ina ga mai dukan Mairo a gidan nan. Babba fito daga ɗaki ya gallama Adda harara. Ki kiyaye ni Saude. Turo baki ta yi tsabar wajen ta bar wajen tana ci gaba da hararan Mairo. Ita ko sai gwalo take mata. Daidai nan tsohuwar Nokia torchlight ɗin babba wacce duk ta sha sellotape da roba da robarin ta soma rori. Mairo ta soma bin ringing ɗin Nokia tana bi. Cire wando, cire riga, cire takalmi. Iya ta kyalkyale da dariya. Babba ko girgiza kai yayi ya danna tare da sawayan a kunne. Daga can ɓangaren aka yi sallama, ya amsa tare da cewa, Hannatu kina lafiya? Jin ya ambaci sunan Hannatu yasa ta iya gyara zama tana kallon babba. Albishir ɗin dawowansu ta yi ma babba. Ya ji daɗi sosai tare da masa fatan Allah ya kawo su lafiya. Yana ajiye wayan ya kalli iya cike da farin ciki. Iya, Hannatu ce ta ce na faɗa miki suna nan dawowa kasa, kuma idan sun dawo ba za su koma ba. Ba ƙaramin farin ciki iya ta yi ba, har da miƙewa tana rausayawa. Dariya mai ta kyalkyale da shi tana kwallama inna kira. Innan mu zo ki ga iya na rawa. Da kuwa babbai mata ta ƙara fashewa da dariya, ita ko iya sai rawanta take cike da farin ciki.
Adda ta leko daga kicin tana dariya, lalle iya Goggo Hanne za ta dawo, sai farin ciki. Oh, babba yanzu tare da yaranta duka za ta dawo? Eh mana, to ta dawo gida ne ta bar 'ya'yanta a can. Mairo na jin haka ta murtuke fuska, idanuwanta cike da kwalla. Babba, shikenan za ku daina sona tunda Turawa za su zo ko? Fashewa da kuka ta yi, iya ta riƙe haɓa. Oh, kun ji Mairo da wani zance. Kwantar da hankalinki. Ai da ke mutuƙa raba takalmin kaza. Da gudu ta je ta rungume iya tana dariya. Yau tun safe inna ta tashi ba lafiya. Hankalin iya da babba ba ƙaramin tashi yayi ba. Gashi babba ba shi da kuɗi. Da kyar ya samu rance wajen makocinsa suka nufi kemis ɗin da ke garin. Bayan 'yan tambayoyi tare da gwaje-gwaje, likita ya tabbatar ma babba inna na ɗauke da cikin wata 2. Ba ƙaramin mamaki da farin ciki yayi ba. Da murna suka dawo gida, a nan yake faɗa ma iya maganan karuwan da aka samu. Iya ta yi farin ciki sosai. Daidai nan Mairo ta shigo ɗakin tana zazzara ido. Iya, wane ne ke da ciki? Da fara'a iya ta kalli Mairo tana cewa, Mairo, an kusa yin kani ko kanwa. Nan da nan ta tarbe fuska. Babba zai kawo mana yaran Goggo Hanne ne? Dariya iya ta yi tana girgiza kai. A'a, ina nufin innanku na da ciki, za ta haifo mana yaro. Nan da nan Mairo ta fashe da kuka, ta fito daga ɗakin ta nufi na inna tana ci gaba da kuka. Zaune ta same ta tana ninke kayan wanki. Jikinta ta faɗa ta ƙara fashewa da wani kukan. Lafiya Mairo, me ya faru kike kuka? Innan mu da gaske ne wai zaki haifan mana yaro? Sanin halin Mairo na kishi yasa ta ƙara rungume ta tana shafa bayanta. A'a, duk wanda ya faɗa miki wasa yake miki, amma idan baki daina rashin ji ba, zan haihu sabon yarinya. In ba iya ita, ke kuma ta daina sanki. Nan da nan ta saki sabon kuka har da shashsheka. Na daina innanmu, duk abin da kike so shi zan yi. Ta miƙe tana goge hawayen idanuwanta. Hijab ta ɗauka tana ƙoƙarin fita. Ina zaki Mairo? Zan je makarantar allo ne. Dariya inna ta yi cike da mamaki. Tana fita ɗakin iya ta nufa. Ko kallon iyan bata yi ba, ta kauda allonta ta fita. Adda da ke tsakar gida tana jan ruwa a rijiya ta kyalkyale da dariya. Mairo, yau kuma ciwon zuwa makaranta ne ya kama ki? Murguɗa mata baki dai ta fice daga gidan tana surutai. Gidan su Fati ta nufa, ba ko sallama ta faɗa ɗakin maman Fatin. A'a Mairo, sau nawa zan miki faɗa akan yin sallama? Ta haɗe rai, idanuwanta suka yi raurau. Na manta ne, kuma ba innama bace ta ce wai za ta ƙara haifan wata yarinya ta ba iya, ni kuma a daina sona. Hawaye ne ya wanke mata fuska, sai shishsheka take tana murza ido. A'a, ba wani wasa take miki, share hawayenki. Ai ba wata Mairon iya sai ke. Tashi maza ki tafi makaranta, Fatina can. Har ta karya kwanan makaranta ta ja ta tsaya, tunowa da ta yi bata biya kuɗin laraban wancan satin ba. Ta ɓata fuska ta samu gindin wani bishiya ta zauna, don idan ta koma gida faɗa kila ma har duka za ta sha, saboda babba ya bata kuɗin ta kai makaranta ta ki kaiwa. Ta sai aya da gyaɗa da kuɗin. Allah sarki, yau jirgin sa Abi ya sauka a ƙasa Najeriya. Daga Lagos suka hau wani ya kawo su Kaduna. Sarayyan sai bin ƙasar suke da kallo, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Ita ko Kanan sai tsalle-tsalle take da jin daɗi, don tunda aka haife ta bata taɓa fita daga ƙasar Dubai ba. Abi da Ammi baki ya rufuwa, mamaki sosai suka yi ganin sauye-sauye da dama a ƙasar. Wani abokin Abi ne ya taro su a airport ya kai su sabon gidansu da ke Gwamna Road. Gida ne dan ƙarere gwanin ban sha'awa, komai na gidan perfect. Gidan sama ne mai ɗakuna da yawa da yawa. Bayan an huta, Abi ya ce kowa ya zaɓi ɗakin da yake so, su Ami su ma suka zaɓi nasu, kowa ya shiga ɗan hutawa. Bayan sati ɗaya, zazzaune suke a falo suna hira, Rayyan da ke latsa-latsa a wayar hannunsa ya ce, ban ɗauka haka Najeriya take ba, na ga abubuwa da yawa, duk da dai bai kai US ba, don ma baka yi yawo a cikin ƙasar ba sosai shi yasa. Ammi da shigowanta kenan ta ce, mun yi magana da Abi, jibi za mu Gombe, ku ga mahaifata, ku ga yanda village ɗinmu yake. Dukansu suka kyalkyale da dariya banda Rayyan, shi dan murmushi yayi dan bai fiye dariya ba. A guje ta karyo kwanan gidansu, Iro da Adda ne ƙofar gida tsaye suna zance. Ture su ta yi ta ba tsakiyar su ta wuce baki buɗe. Adda baki buɗe, Iro da Adda suka bi ta da kallo. Muryan Sallau mai shago suka je na ta bambami rai ɓace. Adda ta yi saurin taransa tana tambayar lafiya. Ina Malam Sani? Shi nake so na gani. Inna na zaune a tsakar gida tana bakace.
Ta ga Mairo ta shigo da gudu ta yi ɗakin Iya. Girgiza kai ta yi don ta san tsokana ta yau, gashi Baffa baya nan. Adda ta shigo gidan rai ɓace. Inna mu, ina Mero? Ɗakin Iya ta yi mata nuni, ta nufi ɗakin tana ci gaba da surutai. Tana shiga ta samu Iya tsaye ta riƙe kogo. Dala Iya, matsa can, wallahi ki fito da ita. Dan rigima ta ɗauko, ga Sallau mai shago can a ƙofar gida. Wai me yasa kauyen nan an tsani Mairo ne? Komai aka kwaso sai a ce Mairo. Mayafinta ta ja tana muje in ji uban me ta masa ya kwaso katon kansa gidan nan. Tana jin sun fita ta fito cikin katon bambam ɗin da ke ɗakin tana rarraba ido. Har yanzu Sallau na ƙofar gidan yana ci gaba da zage-zage. Iya na ƙarasowa ta galla mai harara. Sallau, ban san shirme. Me Mero ta maka ka kwaso kafa kana ma mutane zage-zage? Ai jikar taki zaki tambaya ba ni ba. Adda ta motsa jiki ba Adda ta matsa jiki ba ƙwari. Dan Allah Sallau, ka haƙuri. Me ya faru? Ka sanar da mu. Idan na mu baka haƙuri ne sai mu baka, idan kuma biyan ka za a yi sai a biya ka. Da me take dambe take da yara, ta ɗau kwalaban manja na har guda biyar ta wuwurga ma waɗanda take faɗa da su. Iro wanda har yanzu yana tsaye a ƙofar gidan ya sa hannu a aljihu. Nawa ne kuɗin man naka? Kare haɗe rai yayi ya kau da kai. 2,500 ne duka. A'a Sallau, abin naka har da sata? Kwalba fa 400 ne, cewar Iya. Iro ya ciro kuɗin ya mika mai tare da bashi haƙuri. Iro, ƙyale shi tunda ka biya shi, mara mutunci kawai. Ita dai Adda na tsaye a gefe duk kunya ya cika ta. Tunanin irin dukan da za ta ma Mairo yau kawai take. A hankali murya can kasa ta ce, "Mun gode." Ɗagowan da za ta yi ta hango Babba zuwa da katon leda a hannunsa, sai murmushi yake. Iro, ga Babba nan zuwa, sai an jima. Bata jira mai Iron zai ce ba, ta shiga gida da sauri saboda tsabar farin ciki da Babba ke yi. Ko jin gaisuwan da Iro ke mai bai yi ba, ya fada cikin gida yana kiran sunan Inna. Har yanzu tana zaune a tsakar gidan tana bakace, jin kiran da yake mata yasa ta miƙe da sauri tana amsa kiran. Idanuwanta akan ƙofa, yana karasowa ya soma murmushi yana miƙa mata ledan. Gashi kaji ne, a sarrafa su gobe in Allah ya kai mu. Sahannu na nan tafe. Iya daga ɗakinta ta ce, "Sani, me kake cewa ne?" Ɗakin ya karasa ya gaida ta tare da faɗa mata zuwan bakin. Miƙewa ta yi da sauri. A'a, ka ce akwai manyan baki, bari na je har da ni za a yi aikin. Tana fita Mairo ta rarrafo ta dawo kusa da Babba da ke zaune tana turo baki. Babba, me yasa idan ka faɗa ma Iya su Goggo Hanne za su zo take farin ciki? Ni ba na so su zo su yi zaman su a can. Hararar ta yayi ya miƙe ya fito daga ɗakin. Ita ma ta fito ta tarar da Adda da Inna na wanke naman kajin da Babba ya kawo. Tsalle ta soma tana ihu da murna. Babba ya siyo mana nama. Ihun ta ci gaba tana tsalle, bata ankara bata ji an buge mata baki. A gigice ta riƙe bakin tare da juyowa. Babba ta gani tsaye ya haɗe rai. Mai roban san shashanci, ya nuna ta da yatsa a harzike. Abubuwan ki sun fara isana. Ina hanyar dawowa? Malam Samaila yake faɗa min ta'adin da ta yi masallau mai shago. Aiko kaman jira Adda take, ita ma ta soma nata faɗa kamar za su cinye ta. Babba na yi, Adda na taya shi, ita ko Iya ta kura ma ido tana gani ko za ta yi magana. Kama makinta sai ma gani ta yi ta amshi Adda, ita ta ci gaba da gyara nama. Ita dama Inna bata sa baki ba dan Iya ta mata kashedi akan Mairon. Fashewa da kuka ta yi ta fita daga gidan da sauri, gudu take tana kuka sosai. Gidan su Fati ta nufa tana ci gaba da kuka, tana shiga ta fada jikin Fatin tana ihu. Maman Fati ta fito da sauri don ko ba a faɗa mata ba ta san Mairo ce. Mairon Iya, me kuma ya faru? Fashewa da kuka ta kuma yi. Ni ba Mairon Iya bace. Sakin baki maman Fati ta yi da mamaki tana kallon Mairon. Fati ta ɗago fuskar Mairon tana share mata hawaye. Ki share hawayenki kin ji, duk abin da Iya ta miki sai mun rama. Mama ta rarrashe ta tana hararta. Ki kiyaye ni Fati, saboda kawai na zubar ma da Sallau mai shago manja shine Babba yake ta man faɗa har da Adda, kuma Iya taki cewa komai. Ta ƙara rushewa da kuka sannan ta ɗago jajayen idanuwanta ta ce, Iya yanzu ba ta so na saboda Goggo Hanne za ta zo. A'a Mairo, Iya na son ki. Ɗauki ne kawai saboda jikokinta da za su zo. Kin ga ai dole ta yi ɗauki tunda bata taɓa ganin su ba. Kafa ta miƙe ta rungume hannayenta tare da tunzura baki. Ni ba na son su, kuma ita Iya ba na son ta yanzu tunda ba ta so na. Maman Fati ta girgiza kai kawai ta miƙe ta bar wajen. Fati ta ce, ni kuma ina so na gansu. Mama ta ce Su ba a ƙasar nan aka haife su ba, wai ta taɓa ganin hoton su, suna da kyau. Tsaki Mairo ta ja ta juya baya alamar fushi. Da ƙyar Fati ta lallaba ta suka ci gaba da wasan su, ko tunanin gida ba ta yi ba har yamma. Suya inna ta yi mai rai da lafiya suka ajiye. Babba ya fita can wajen gari ya so lemun kwalba da ruwan roba ya kawo aka ajiye. Kanan har an yi isha'i Mairo bata dawo ba, ya sa hankalin iya ya tashi. Har ta fito za ta kira Babba ta ga shigowar Mairo. Washe baki ta yi, har hankali na ya tashi wallahi da baki dawo ba tun ɗazu. Ko kallon iyan ba ta yi ba, ta yi shigewanta ɗakin su. Adda ta gani tana shafa jan hoda da a fuska, da alama Iro ne zai zo. Sai a sannan ta tana kama shi da tairan nan yana shaye-shaye. Kan tsohuwar katifar ta ta kwanta, ta sa hannunta na dama ta rufe kunnenta, ta ɗaga na hagun ta soma waƙa cikin zazzakar muryarta. Charman dudu, charman duduwa, akwai wani yaro a gidan mai gari, baya sallah sai shan sigari, budurwar shi shafa hoda, charman dudu. Bata ankara ba ta ji Adda ta wanke ta da mari. Sauka daga katifan ta yi, ta kama kuncinta, idanuwanta tab da hawaye. Nuna ta tayi da yatsa. Nuna ta Adda ta yi da yatsa. Mairo, Mairo, wallahi ki shiga taitayinki. Kar ki ga iya na daure miki gindi, wallahi duka zaki sha na faɗa miki. Fashewa da kuka ta yi, ta koma ta kwanta, tana kitsima abin da za ta mai 'yan gidan tunda ba sa son ta. Da asusuba Ammi ta tashi ta soma shiryawa. Bayan ta tashi yaran suna idar da sallah direban su ya iso. Motar su Ammi ne a gaba wanda direban su ke ja, sai na Rayyan da ke bin tasu. Cike da nishadi suka soma tafiya. Lokaci lokaci Rayyan kan saki tsaki ganin yadda direba ke jan motar kamar bai da laka. Ya juya ya kalli Raihan da ke ta latsa-latsa a wayarsa. Wallahi dan ban san hanya ba ne, da na yi gaba abuna, ta yanda yake driving dan Allah. Ka san Abi baya san ana gudu a mota. Gashi na je Ammi ta ce 6 to 7 ne tsakanin Kaduna da Gombe. Dogon tsaki ya kuma ja bai ce komai ba. Haka suka ci gaba da tafiya. Idan ɗaya ya gaji ya ba ɗaya har suka iso garin, sannan suka ɗauki hanyar dabar Fulani. Rayyan da Raihan sakin baki suka yi suna kallon kauyen cike da mamaki. Kasa ɓoyuwa Raihan yayi ya zaro ido. Bro, yanzu a irin wannan wajen mutane ke rayuwa? Rayyan ya girgiza kai ba tare da ya ce komai ba. A ƙofar gidan motar su Abi ta yi parking. Raihan ma ya faka tasu a bayan nasu Abi. Daidai nan Adda ta fito neman Mairo wacce tun safe ta fita, kanan su Ammi ya sa ta fasa. Ta ƙaraso tana fara'a. Sannunku da zuwa. Ammi ce ta amsa tana murmushi. Jagora ta musu cikin gidan tana kwala mai iya kira. Iya fito gasu sun iso. Babba ne ya so mu fitowa da fara'a. Barkanku da zuwa, sannunku. Iya ma ta fito tana washe hakora sai kuma ta fashe da kuka da sauri Ammi ta karasa. Ta rungume iyan ita ma tana kuka. O Anne, ashe da rabon za mu gana, zan kuma ga jikokina. Sarayyan ku sai kallon su suke cike da mamaki. Ɗakin su Adda aka yi musu masauki. An gaggaisa, iya na cikin jikokinta tana ta musu surutu cike da farin ciki. Rayyan ji yayi tsohuwar ta kwanta mai a rai. Shinkafa fara da miya wanda ya ji kaji aka kawo musu da lemu da ruwa. Nan sa Abi da Ammi aka baje suka soma cin abincin amma ban da Rayyan. Ya baka cin abincin? Cewar Ammi da harshen Turanci kar su inna su ji me suke cewa. Inna bazan iya, Ammi bazan iya cin abincin nan ba. Nan da nan Abi ya ɓata rai cikin harshen Hausa ya ce bana son haka, maza ka ci. Kanan da ke ta tura lomar abinci ta miƙe da filet a hannu ta dawo kusa da Rayyan ta zauna. Broda, ka ci da daɗi. Murmushi ya mata tare da girgiza kai. Shi ko Raihan kasa magana yayi sai abincin yake kaiwa. Miƙewa Rayyan ɗin yayi ya fito daga ɗakin. Ba kowa a tsakar gidan ya tsaya tare da riƙe kugu yana kallon ɗakunan gidan. Tunanin shi kawai yanda za su kwana a wannan gidan yake. Hanyar ƙofa yayi yana tsaki ransa ɓace, bai ankara ba ya ji an ture shi an wuce da gudu. Ko kamun ya juya har ta shige ban ɗaki don fitsari ne ya koro ta. Da mamaki Rayyan ya bi kofan da ya ga yayi motsi da kallo. Yana nan tsaye ya fito tare da ajiyan zuciya. Wai shege fitsari. Hanyar fita ta nufa dan ba ta so su iya su ganta. Gashi kuma da alamu bakin sun iso saboda motocin da ta gani a ƙofar gidan. Kanta a kasa ta soma tafiya tana maganganu ita kadai. Tunda iya da Baffa ba sa sona saboda ƴaƴan gwaggwahan ne, kwashe kayana zan yi in gudu kamar yanda Talatu ta yi da babbanta zai mata awo. Kasa karasawa ta yi, jin ta yi karo da mutum. Kanta a kasa ta soma bin haɗaɗɗen cover shoe ɗin da ke kafarsa. A hankali ta ci gaba da ɗagowa. Bakin wando ne a jikinsa da farar t-shirt mai zanen golden.
Ci gaba da ɗago ido ta yi har ta sauke su akan kyakkyawar fuskarsa. Tsorata ta yi da ganinsa, tan ya mata kwarjini sosai, gashi da haske, don duk farinta ya fita. Ko ba a faɗa mata ba ta san bakin gidan ne. Wani yawo ta haɗiye da ƙyar ta turɓana fuska. Da Allah malam, matsa min in wuce. Wani zuciya ne ya ciyo sa, don ba abin da ya tsana kamar rashin kunya. Bata ankara ba ta ji ya buge mata baki, ya kare haɗe rai. Baki ta buɗe za ta yi kuka, ya haɗe rai tare da sa yatsan shi a lips ɗinsa. "Shh, shut up your mouth." Ƙuri ta yi, sai raba idanu take, idanuwanta cike da ƙwalla. "At your age har kin san ki kwashe kayanki ki gudu ko?" Murguɗa mai baki ta yi, ya ƙarasa bayan hannu ya buge bakin. Bere baki ta yi ta soma kuka. Iya daga ɗakinta ta ce, "Wani ɗan iskan ne ya taɓa min Mairo?" Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ne Na Fi Cancanta, kashi na biyu. Nan da nan babba ya ruɗe ya soma bata haƙuri. Ita dai inna na gefe kanta a kasa bata ce komai ba. Addako sai aika ma da iya harara take cike da takaici. Ganin abin nasu ba na karewa ba ne yasa ta miƙe ta bar musu ɗakin. Tana fitowa kwanan gidansu kawarta Fati ta nufa. Can kuma ta ja birki, tunowa da ta yi safiya ce. Har ta juya ta soma tafiya, ta ƙara juyowa tana kallon lungun da ke gefenta. Wasu samari ne guda biyu zaune suna zuƙar taban wiwi. Ɗaya ne ya hango ta, ya yi saurin taɓa ɗayan. Juyowa ya suka haɗa ido da Mairo, ya yi wurgi da taban yana mata murmushi. "Mairon iya, daga ina haka da sassafen nan?" Shiga lungun ta yi tana ɓata fuska. "Ai na gani kuma sai na haɗa ka da adda. Ai babba ya ce duk mai shan taba ɗan iska ne." Tana gama faɗar haka ta juya da sauri za ta bar lungun. Saurin tare ta yi tare da marairaice fuska. Haba Mairon iya, Mairon babbanta da innarta, kin san fa keta wace. In kika min alkawarin ba za ki faɗa ba, ni kuma na yi alkawarin idan na je birni zan sayo miki murja.